Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Alhamis za a ji cewa laliban da ake yi na neman gano bakin zaren kawo ƙarshen yaƙin Ukraine na ƙara faɗaɗa, inda ake ci gaba da tattaunawa a Florida da Beijing. Ma'aikatan lafiya a Gaza sun ce hare-hare ta sama da Isra'ila ke kaiwa sun kashe mutum biyar a kudancin zirin tare da jikkata wasu da dama. A Najeriya ana ci gaba da martani bayan da 'yan majalisar dokokin Amurka suka nema a matsa Najeriya lamba ta soke shari'ar musulunci da hukumomin Hizba a arewacin ƙasar.
Duk wani ɗan siyasa da zai zo ba zai ƙoƙarin ya ƙarfafa shari'ar musulunci ba, ba mu ba shi. Ballantana wata ƙasa ta zo tana mana wai kurin cewa wai sai a kau da shari'a, a kau da shari'a. To suna so su mai da mu jiha na 51 na Amerika, ba su isa ba.
A jamhuriyar Nijar shekara ɗaya kenan da kama ɗan ƙungiyar farar hula Musa Tchangari kan wato akan hakan ne abokan gwagwarmayarsa ke shirin bitar fafutukarsa don neman sakin shi.
Za mu yi ba da ba'asi akan irin gudunmuwar da ya kawo tun ma yana ɗalibi har kawo yanzu da ake tsare da shi. Sannan daga bisani abokan aikinmu za su ba da ba'asi dangance ma da 'yancin ko walwalar ɗan adam ko toho albarkacin baki a wannan hali.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin inda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Laliban da ake na neman gano bakin zaren kawo ƙarshen yaƙin Ukraine na ƙara faɗaɗa, inda ake ci gaba da tattauna a Florida da Beijing yayin da shugaba Putin na Rasha ke India, inda ke ƙoƙarin ƙara danƙon alaƙarsa da ɗaya daga cikin manyan ƙawayen ƙasarsa. Fadar gwamnatin Amurka White House ta tabbatar da cewa wakilin musamman na shugaba Trump Steve Witkoff zai gana da masu shiga tsakani na Ukraine a yau Alhamis domin tattauna martanin Rasha kan shirin samar da zaman lafiya da Amurka ke marawa baya. Mr. Witkoff dai zai yi wa Trump bayani akan tattaunawarsa da Putin a Moscow, wanda Putin ɗin ya ce masa Rasha ba za ta yadda da wasu daga cikin tanade-tanaden shirin ba. Ita ma Ukraine ta ƙi yadda da sallama wa Rasha dukkanin yankunan da Rasha ke nema. Shugaban Faransa Emmanuel Macron, ɗaya daga cikin jagororin da ke goyon bayan Ukraine ɗin, na ganawa da takwaransa na China Xi Jinping a Beijing.
The hope is that France can convince China.
Wakilin BBC ya ce fatan shi ne Faransa za ta iya shawo kan China ta ƙara azama ta matsa Vladimir Putin lamba ya ja baya daga mamayen da yake wa Ukraine. Duk da cewa China na cewa ita 'yar ba ruwanmu ce a rikicin, amma ana zarginta da taimakawa Rasha ta hanyar sayan tarin albarkatunta da kuma sayarwa Rashar fasaha. Babu dai wata alama ta cewa Beijing ɗin za ta sauya matsayarta. Kafofin yada labaran Amurka na bayar da rahoton cewa hukuma mai zaman kanta da ke sa ido kan ayyukan hedikwatar tsaron Amurka ta gano cewa sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth da zai jefa rayukan sojojin Amurka cikin haɗari ta hanyar amfani da manhajar aikewa da saƙonni. Sai dai kuma hukumar ta zartar da cewa Mr. Hegseth bai saba dokokin bayanan sirri ba saboda yana da ikon mayar da bayanan sirrin su zama ba na sirri ba. Binciken da ya duba yadda bisa kuskure aka sanya wani ɗan jarida a wani jerin sunayen mutanen da ke tattauna harin sojojin Amurka a Yemen ta waya. Wannan dai wani ƙarin abin kunya ne ga Mr. Hegseth, wanda ake ta suka kan miyagun hare-haren da Amurka ke kaiwa kan jiragen ruwa da take cewa tana zargi na safarar miyagun ƙwayoyi ne a yankin Karibiya. Wasu 'yan majalisar da ta na jam'iyyar Democrat sun ce bai dace da wannan aiki ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ma'aikatan lafiya a Gaza sun ce hare-hare ta sama da Isra'ila ke kaiwa sun kashe Falasɗina biyar a kudancin zirin tare da jikkata wasu da dama. Waɗanda suka ga harin a sansanin 'yan gudun hijira na Almawasi sun ce Isra'ila ta kai harin ne kan wani tanti. Sannan ta biyo baya da wasu hare-haren a kusa da asibitin Kuwait, abin da ya dugunzuma iyalan da ke fake a wajen.
Hamas called the bombing barbaric, indiscriminate, and a violation of the US.
Wakilin BBC ya ce Hamas ta kira harin da dabbanci na kan mai uwa da wabi, wanda kuma ya saba da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da Amurka ta samar wadda ta fara aiki mako 7 da ya wuce. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce ta kai harin ne a matsayin martani bayan da aka farmaki dakarunta. Majalisar Shugabannin Turai ta ce ta cimma yarjejeniya da Majalisar Dokokin Ƙungiyar kan samar da tsirrai ko shukoki da aka ƙirƙiro ta sabuwar hanyar jirkita tsarin ƙwayoyin halitta, wato ta yadda suke kasancewa masu juriya sosai ga misali sauyin yanayi. Yarjejeniyar ta samu amincewar hukumomin aikin gona na Turai. A baya dai ƙungiyar ta sanya tsauraran matakai akan irin waɗannan tsirrai ko shukoki da aka jirkita ƙwayoyin halittarsu da ake kira GMC.
To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji, fadar White House ta tabbatar da cewa wakilin musamman na shugaba Trump Steve Witkoff zai gana da babban mai shiga tsakani na Ukraine Rustem Umerov a yau Alhamis don tattaunawa kan martanin da Rasha ta mayar kan shirin zaman lafiya da Amurka ke mara baya. Ganawar da za su yi a Florida ta biyo bayan tattaunawa da Vladimir Putin ya yi ne a birnin Moscow da ta kasa cimma matsaya kan kawo ƙarshen rikicin Ukraine. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Fadar White House ta ce wakili na musamman na Amurka Steve Witkoff zai gana da shugaban Majalisar Tsaro na ƙasar Ukraine Rustem Umerov da sauran masu shiga tsakani a birnin Miami a yau Alhamis domin su tattauna kan martanin da Rasha ta mayar kan shirin samar da zaman lafiya da ke samun goyon bayan Amurka. Ganawar dai na zuwa ne bayan da Witkoff ya shafe kusan sa'o'i 5 tare da shugaba Vladimir Putin a birnin Moscow a jiya Laraba, inda fadar Kremlin ta ce tattaunawa bata cima matsaya ba kan kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. A ɗayan ɓangaren, shugaba Trump ya ce an samu ci gaba a tattaunawar wadda surukinsa Jared Kushner ya halatta, ko da yake ya ce ya yi wuri a faɗi abin da zai faru saboda ana buƙatar amincewar ɓangarorin biyu. Shi ma shugaba Emmanuel Macron na ƙasar Faransa, wanda yana cikin shugabannin Turai da ke marawa Ukraine baya, ya gana da takwaransa na China Xi Jinping a birnin Beijing, inda ya nemi China da ta yi ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin. China dai ta sha iƙirarin cewa ba ta goyon bayan wani ɓangare, sai dai ana zarginta da taimakawa Rasha ta hanyar sayan kayayyakin Rashar tare kuma da sayarwa Rashar da fasaha. A halin yanzu shugaba Vladimir Putin na ƙasar India inda yake ƙoƙarin samun goyon bayan ƙawayen ƙasarsa. Masu aiko da rahotanni sun ce shugaba Putin ɗin na son ya isar da saƙo ga ƙasashen duniya akan cewa har yanzu akwai ƙasashe da ke son su yi hulɗa da ƙasarsa. Ana dai sa ran wakilin Amurka Steve Witkoff zai sake komawa Moscow bayan sun kammala tattaunawa da masu shiga tsakani na Ukraine. A tattaunawarsu ta jiya, Rasha ta faɗa masa cewa akwai wasu shawarwarin da ke cikin daftarin shirin samar da zaman lafiyar da bata lamunta da su ba. Ita kuwa Ukraine ta ce ba za ta ba da duk wani yanki da Rasha ta buƙaci a bata ba.
Raliya Zubair kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, inda nan ma dai kan al'amarin da ya shafi harkar tsaron ne, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sake yin wata ganawa sirri da shugabannin tsaron ƙasar yayin da ake ƙara kai hare-hare a sassan ƙasar. Da yake gana da manema labarai Abuja bayan ganawar hafsan hafsoshin tsaron ƙasar Janar Olufemi Oluyede, ya ce shugaban ya bayar da wasu sababbin umarni don inganta al'amuran tsaron ƙasar. To dangane da wannan batu na tattauna da Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban ƙasar, ga abin da ya shaida min.
To kamar yadda aka sani ko kuma masu bibiyan abubuwan da suke faruwa, za a ga cewa ana ta ɗaukan matakai daban-daban domin kyautata a fannin tsaro tare kuma da shawo kan matsalar a wasu koma baya da aka ɗan samu a baya-bayan nan na hare-hare da sacen mutane, wanda ya sa shugaban ƙasa baya ga ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar da ya sauka daga mukamin shi a ranar Litinin da ta gabata, a yanzu ya ƙara tura sunan sabon minista, sannan kuma ya zo yanzu ya ƙara ganawa da su hafsoshin hafsu a manyan hafsoshin tsaro waɗanda suka haɗar da na soja da Inspector General na 'yan sanda da kuma mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro da shugabannin hukumomin tsaro na farin kaya. To duk wannan matakai ne da suke nuna yanda shugaban ƙasa ɗin ya ke ƙoƙarin ganin cewa an samu bakin zaren akan wannan matsala ta tsaro da aka ɗan samu koma baya a baya bayan nan, kuma da ganin cewa an zaburar da su waɗanda suke wannan aiki akan su mai da hankali.
Hafsan hafsoshin tsaron ƙasa shi Janar Oluyede ya ce shugaba Tinubu ya ba su wani umarni, wani umarni ne ya bayar?
To umarni ba abin da komai ne za a faɗa a kafafen yaɗa labarai ba, amma dai babban umarnin dai shine na ɗaya su mai da hankali su tabbatar da cewa duk wani yanki na Najeriya ko ina ne lungu da saƙo ya zamana 'yan ƙasa sun samu kwanciyar hankali, kuma an samu an fatattaki dukkanin masu tada ƙayar baya da masu tada hankula a kowane yanki. Kuma shugaban ƙasa ya nuna musu cewa a gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta yi sakaci daga cewa Wannan nauyi na farko na gwamnati akan 'yan ƙasa ba a sauke shi yadda ya kamata ba. To ya ba su umarnin cewa su zauna tsakaninsu, wanda yanzu haka har sun fara wannan zama na tsakaninsu, domin su ɗauki matakan da za su yi aiki tare da a dunƙule da murya ɗaya da tafiya tare, domin ganin cewa an kai ga gaci, an samu nasara, kuma an fatattaki waɗanda suke addabar mutane a musamman yankunan karkara.
Wasu na ganin cewa kamar waɗannan matakai da shi shugaba Tinubu yake ɗauka a yanzu kamar fargajaji ce.
To ai hare-haren ma kusan abubuwa ne waɗanda suka zo na bazata. In ka kula, duk wanda yake bibiyan al'amura an san cewa in an kwatanta da 'yan shekarun baya-bayan nan, kusan a hawan gwamnatin nan za a iya cewa an samu nasarori ƙwarai a fannin tsaro, domin ba a taɓa samun yawan 'yan ta'adda da aka kashe manyan-manyan su ba, shugabannin su irin wannan karan. An kama wasu wanda aka cafke shugabannin ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi ta Ansaru. An samu an wurare da yawa waɗanda sun daɗe ba sa noma, an sun samu sun koma sun yi noman su bara. To waɗannan abubuwan duka fa magana ake ta abubuwan da suka faru cikin 'yan makonni. To kaga ba wai abu ba ne da za a ce wai abubuwa sun lalacewar da yanzu za a ce wai fargar da jaji ce.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya. To har wayo dai kan wannan batu na tsaron na Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta yi ƙarin haske kan dalilanta na amincewa da tsohon hafsan hafsoshin tsaron ƙasar Janar Christopher Musa a matsayin sabon ministan tsaro. 'Yan majalisar dai sun shafe tsawon lokaci suna masa tambayoyi daban-daban kan halin taɓarɓarewar tsaron da ake ciki lokacin da ya bayyana a gaban su jiya Laraba. Sanata Muhammad Ali Ndume ɗan majalisar dattawan ƙasar ne, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi masa tambayoyi, inda ya shaida Imam Sale dalilinsu na tabbatar da shi a zaman nasu.
Abin da muka duba shine ai shine shugaban hafsin sojoji na Najeriya, CDS kenan, sai shugaban kasa a cikin juye-juyen da ya yi na kwanan nan aka sauke shi. An yi mamakin cire shi da aka yi. To don kwazon da ya nuna duk a cikin lokacin da ake fatatuka da Boko Haram da kuma yanzu bandits ɗin da sauransu. To da an dawo da shi yanzu, mutane da yawa suna ganin cewa to an samu a zaman minista yanzu zai iya yin aikin. Don mu mun san cewa shi tsohon soja ne, kuma har yanzu yana da karfinsa, kuma ya san matsalolin da ake da shi, musamman na 'yan ta'adda da 'yan sace mutane da 'yan bindiga da kuma duka dai irin matsalolin da ya shafi tsaro a Najeriya, ya san su.
Kun yi mishi tambayoyi daban-daban da suka shafi harkar nan ta tsaro a Najeriya. Kun gamsu da irin amsoshin da ya baku?
Ai amsoshin da ya ba mu gaskiya sai ya zama mana kamar malami, wato kamar ɗalibi ne zai tambayi malami sai malami ya gaya masa, ya yi masa bayani. Wato ya yi mana lecture sosai, ya yi mana bayani akan matsalolin tsaro da kuma maganinsa, yadda za a maganta shi, duk ya yi mana, sai dai waɗansu ƙananan abubuwan da na asiri ne ma da ya ce in an samu lokaci zai iya zuwa ya sake gaya mana a zaman 'yan majalisa.
Duk da cewa ku kun tabbatar da shi a majalisa a matsayin ministan tsaro, wasu na ganin cewa duk da haka idan bai samu cikakken goyon baya daga ɓangaren gwamnatin tarayya sannan an sakar masa mara ba, ba lallai ne ya iya cimma abin da ku yanzu kuke ganin zai iya aiwatarwa ba.
Eh, wannan a lokacin da ne zan yi tambaya na ma na yi wannan maganan karara akan cewa to ba wai mu zo mu yi screening nashi ba. Mu dai majalisar dattawa za mu ba shi duk goyon bayan da za mu iya mu bayar don a samu a shawo kan wannan matsalar da ya addabi ko ina a Najeriya. To yanzu din an riga an samu mai yi, saura kuma a bashi abubuwan free hand, a sakar masa mara yau da ake cewa. Kuma kamar budget nasu, na sha yin magana kuma sanatocinmu ma duk sun amince yanzu akan ya kamata budget na defense, wato abun da ya shafi tsaro, ba sai sun je suna roko kowane wata su je wajen minista suna neman a ba su kuɗinsu ba. A ƙasashen da suka yi ci gaba, idan an ce za a kashe ₦10, to sai a ɗauki ₦10 ɗin gaba ɗaya a ba su. Sa'annan a sa hankali akan yadda suke amfani da shi. To idan ba a sakar masa mara ba, kamar yadda Hausawa suke cewa hannun banza baya ɗaukan wuta. Komin iyawansa kuma idan baya da kayan da zai aikin nan da shi aka sa shi, ma'ana kayan yaki yanzu Da kuɗaɗensu na sojoji wanda a biya su albashi a lokacin da ya kamata, don ni na san a wani lokaci sai wata na gaba ko kuma wata ya shiga, wani wata ya shiga tukuna ma ake biyan su albashi. To ba za ka je ka ajiye mutum a bakin daga ka zo kuma albashinsa ya bar iyalinsa ya sadakar da ransa ba. To wannan din shine muke cewa in dai ba an bashi, an sakar masa mara, kuma an bashi kayan aiki da kayan yaki da kuma kuɗaɗen da zai aiki da su ba, to duk tafiyan nan ba inda zai je.
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya. To game da wannan batu na tsaro a Najeriya, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya makon nan ne shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya naɗa tsohon babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa a matsayin sabon ministan tsaro, bayan murabus ɗin Muhammadu Badaru Abubakar, a wani mataki na tunkarar matsalolin tsaron Najeriya da ke ci gaba da ta'azzara ga kuma matsin lambar Amurka.
Shi Janaral Christopher Musa mai yayi zama na tsanaki ya fahimci menene abubuwan da suka yi na daidai lokacin da yake babban hafsan sojoji, kuma menene suka yi kurakurai. Allah ya ƙara bashi dama ya gyara kurakuran.
To ko waɗanne ƙalubale ne ke gaban Janar Christopher Musa? Ko akwai wani sauyi da za a gani bayan naɗinsa? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To a gobe Juma'a ne dai filin zai zo muku da ƙarfe 8:30 na dare. Ga masu sha'awar shiga shirin, sai ku aiko da ɗan takaitaccen ra'ayinku ta BBC Hausa Facebook. Yanzu ƙarfe 7 ne na safe saura minti 15 a Bulangu da ke jihar Jigawa a Najeriya da Bulangu a jamhuriyar Kamar. Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za a ji irin martanin da ake yi wa Amurka dangane da yadda 'yan majalisar ta suka nemi a soke shari'ar Musulunci da Hizba a arewacin Najeriya. Yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda shekara ɗaya kenan da aka kama sakataren ƙungiyar Alternative ɗan farar hula Musa Tchangari a Yamai. An kama shi ne dai a lokacin bayan komawa sa gida daga tafiyar da ya kai da ta kai shi biranen Abidjan da Abuja. Ana tuhumarsa ne da laifin zagon ƙasa ga tsaron ƙasar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tun bayan da ake tsare da shi tare da tuhumar shi da laifin bayar da shawarwarin ta'addanci da haɗa baki da gwamnatin ƙasar waje da dai sauransu a cikin watan Oktoban da ya gabata, watanni 10 bayan kama shi, an gurfanar da shi sau biyu na tsawon sa'o'i da dama a gaban babban alkali mai bincike a Yamai tare da lauyoyinsa, wanda zai yanke hukunci kan mataki na gaba a shari'ar. Abinda iyalan Musa Tchangari ta bakin Falmata Tchangari, ɗaya daga cikin yaran shi, ke cewa ba su da shakku kan cewa mahaifinsu bai aikata abin da ake zargin shi da aikatawa ba.
To ni dai na tabbata cewa dole ma ne zai fuskanci gaskiya gaban su, saboda shi abin da yake abin gaskiya ne, kuma kowa ya tabbata da cewa haka ne. Mu kuma mun gane cewa kamar dan saboda yana dinga faɗin gaskiya shi yasa ne aka ki a bar bayansa. Amma idan dai su ma sun san suna da gaskiya, bai kamata su ji tsoro ba, ya kamata su sake shi su bar shi tunda yana da gaskiyan shi, tunda kowa ma yana shaidawa cewa shi dai mutum mai faɗin gaskiya ne. Saboda haka ni dai hankali na bai tashi ba ko kaɗan.
A jihohin ƙasar daban-daban, musamman inda ke da rassan ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, an shirya ayyuka daban-daban domin sanar da al'umma gwagwarmayar da Musa Tchangari ya yi. Yahaya Badamasi na ƙungiyar Alternative a jihar Damagaram ya bayyana mana irin nasu tsare-tsaren.
Musa Tchangari ba ɗan ta'adda ba ne, Musa Tchangari ɗan gwagwarmaya ne, gurin shi a kusa da abaka aikin shi ne, a cikin iyalan shi ne yake. Da haka za mu yi tsare-tsare musamman a nan jihar Damagaram inda muke da kaho yada labarai, wanda za mu ɗau tsawon kamar awa 2 zuwa 3 muna ɗaukan ra'ayin jama'a wanda suka san shi. Za mu yi ba da ba'asi akan irin gudunmuwar da ya kawo tun ma yana ɗalibi har kawo yanzu da ake tsare da shi. Sannan daga bisani a bakan aikinmu za su ba da ba'asi dangance ma da 'yancin ko walwalar ɗan adam ko toho albarkacin baki a wannan hali da muke ciki a ƙasar mu ta Nijar.
A nashi ɓangare shi kuma Ahmadu Dankwari kiraye ga 'yan farar hular ƙasa ta Nijar da su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya su yi gwagwarmayar neman ganin an sako Musa Tchangari.
'Yan farar hula ya zamanto an haɗa ƙarhi da ƙarhi kamar yadda aka yi a 2018 lokacin da aka kama su a da shi Ai Musa Tchangari da Nuhu Arzika da Ali Idrisa da ma sauransu aka yi tsintsiya maɗarbin ɗaya, kuma Allah da ikon shi aka sako su a lokacin nan, shari'a ta ba su gaskiya. To yanzu ma haka nake kira ga 'yan farar hula a yi wannan gwagwarmaya ta a nema a sako Musa Tchangari.
Ɗan jarida kuma ɗan fafutukar kare haƙƙin ɗan Adam Tchangari na daga cikin ɗaiɗaikun 'yan farar hular da ke nuna rashin amincewa da juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin 2023, abinda wasu ke tunanin cewa na zama ummal aba'isin kama shi da aka yi.
A gaishe da Tchima Illa Issoufou. To yanzu bari mu sake koma Najeriya, inda ake ta ci gaba da martani musamman daga arewacin ƙasar bayan wani zama da 'yan majalisar wakilan Amurka suka yi, inda ƙwararru suka yi kira ga majalisar, wato 'yan majalisar, da su matsa Najeriya lamba a soke shari'ar musulunci da hukumomin Hisba a jihohin arewacin ƙasar. Masu kiran da sun ce tsare-tsaren shari'ar musulunci da hukumomin Hisba ana zargin suna bayar da gudunmawa wajen zaluntar Kiristoci a yankin na arewacin Najeriya. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
Martanin farko dai akan kiran da 'yan majalisar dokokin Amurkar suka yi cewa a shiga matsin lamba ga hukumomin Najeriya don su soke shari'ar musulunci da hukumomin Hisba a jihohin yankin arewacin ƙasar, ya fito ne daga majalisar koli ta tabbatar da shari'ar musulunci a Najeriya, wadda ta yi Allah wadai da wancan kira. Ga kuma ƙarin bayani daga bakin babban sakataren majalisar, Nafi'u Baba Ahmad.
Na farko dai, shari'a ita ce ruhin musulmi, saboda haka a cewai wata ƙasa ko wasu mutane suna yekuwan cewa a kau da shari'a, wannan ma mafarki suke yi. Duk wanda ya ce zai kau da shari'a a Najeriya, to ya sani cewa duk musulmi na gari sai inda ƙarfinsa ya ƙare, rayuwar mu ce shari'a.
To amma ba kwa ganin cewar su 'yan majalisar Amurkan suna magana ne kan tsarin shari'a wanda 'yan siyasa suka kafa a arewacin Najeriya, ba irin wannan da kuke bayani ba?
Ai wannan duk maganin wai shari'ar 'yan siyasa da shari'ar ba 'yan siyasa ba, duk wani yaudara ne da makiyar musulmi da musulunci da shari'ar suke kawowa. Inda abin da ya kawo siyasa a ciki, inda da gaske suke yi, da an tsaya an ƙarfafa ta, amma ta yi rauni. Amma duk da haka muna fatan insha Allah nan gaba shugabannin da za su zo, duk wani ɗan siyasa da zai zo ba zai ƙoƙarin ya ɗabbaka ko ya tabbatar ko ya ƙarfafa shari'ar musulunci ba.